أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مذل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin Qur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah shi sa mu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna ƙara ƙaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da mika ƙoƙon bara zuwa gare shi ya mana gyaɗar dogo sama ‘ya'ya ƙasanta ‘ya'ya tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna cikin suratul baqara, sura ta biyu daga cikin jerin gwanon surorin ƙur'ani daga sama. Jiya da ikon Allah mun tsaya kan aya ta 37, yau za mu tashi kan aya ta 38, kuma wannan shine darasi na 20 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu wanye lafiya. Babu laifi mu fara da tambayoyin da suka sawwaka daga cikin tambayoyinku. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa malam lafiya da imani da ilimi, amin. Malam, ina da tambaya kamar haka: yin kunutun wuturi kan menene matsayinsa, kuma ana yin kunutun ne gabanin ruku'i ko kuma bayan an yi ruku'i? Wannan tambaya ta dan yawaita kwana biyun nan, ban san dai dalili ba ne, amma dai ina ga tambayar nan an yi ta kusan a takardun tambayoyi na ga kusan guda biyar suna tambaya ne akan kunuti, addu'an kunuti da ake a sallan wuturi. Bata ban san dai ko akwai wani abu ba da ya faru, amma dai tambayar ta yawaita. A Shaikhul Islam rahmatullahi alai yayi magana mai tsawo akan matsayin kunuti a sallah da kuma lokacin da ake yi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, volume na 23 shafi na 100. Yayi maganganu masu dama cewa malamai sun kasu gida uku akan al'amarin kunuti a sallan, musamman witiri da muke yi, musamman kamar yanzu a watan Ramadana. Yace maganganun guda uku ne, guda biyu sun tafi extreme end, sun je makora, ɗayan kuma shine tsaka-tsakiya. Ɓangaren farko maganarsu shine wajibi ne inda za a yi kunuti a wuturi a yi gabanin a yi ruku'i. Liman yana kammala karatu, in akwai mamu sai ya yi shiru sai ya yi kunutun, don mafiya yawa gabanin ruku'i a ɓoye ake yi. Magana na farko kenan wanda wannan ya je ƙololuwa. Sai na biyu kuma suka ce dole ne sai an yi kunuti bayan ruku'i, babu sauƙi akai, babu dama a yi shi gabanin ruku'i, dole sai bayan ruku'i. Sai magana ta uku wacce akan ta Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi yake, kuma Imamu ahli sunnati wal jama'a, Shine cewa ana iya yi gabanin ruku'i, ana iya yin bayan ruku'i, duka ya tabbata a sunna. Ya halatta a yi kunuti gabanin liman ya yi ruku'i, ko kuma gabanin ka yi ruku'i sai kai addu'an kunuti. Idan kai wannan ya dace da sunna, don ya tabbata fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi yayi a cikin hadisi na Imamul Baihaqi rahmatullahi alaihi. Idan kuma aka yi bayan ruku'i, wannan ya tabbata shi ma a sunna, saboda ga hadisi riwaya na Bukhari, ga riwaya na Abu Dawud rahmatullahi alaihi. So da haka dukkanin su guda biyu a cikin magana mafi inganci, da yi gabanin ruku'i da bayan ruku'i, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya ce ya halatta. Amma aka ce dole sai ya zabi ɗaya, ya ce to zai zabi yi bayan an yi ruku'i, in an dago a ruku'i yafi, saboda fiyayyen halitta ya fi yi bayan ruku'i. So da aka ya ce duk wanda aka yi, amma an kace dole sai ya zabi ɗaya, sai ce to idan kai ruku'i ka dago sai ka yi, saboda hujjojin za su iya fin yawa da ƙarfi. Amma dukkanin wanda aka yi ya halatta a sunna. Maganan ɗaukaka hannu a lokacin yin addu'an kunuti ya halatta, shi ma ya tabbata a sunna. Akwai hadisi na Imamul Baihaqi, juz'i na 2, hadisi na 210, da ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Umar ya bayyana cewa annabi ya daga hannu, kuma shi ma yana addu'a din yana daga hannunsa. So da haka wannan ma ya tabbata a lokacin kunuti ana daga hannu idan ana karanta addu'a na kunuti. Sannan kuma magana akan hannun zuwa ina ake daga shi, a ƙa'ida zuwa ƙirji, saboda hadisi ya inganta cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar sabil, hadisi na 226 zuwa na 229, cewa ana daga hannun zuwa ƙirji ne haka. Amma wani lokaci mu saboda al'ada sai mutum ya haka, amin amin ya Allah amin, saboda wani lokaci muna da san abu na nuna kai bai da dalili, amin amin, sai gina haka kamar bai joje liman ya karbo amin amin, haka za ga yana gaba. Ba haka ake ba, haka ake da hannun, kada ya wuce kirjinka, ka daga hannu iya ƙirji, wannan shine sunna. Kuma liman yana addu'a ya halatta a riƙa cewa amin, kuma a riƙa yin amin din fa da imani ne, ba da burgiya ba, amin amin, haka zaka ji wani lokaci ake yi. Idan muna yi musan ibada muke yi, so ita ibada kuma tana buƙatar nutsuwa. So wanda ya lafazi yayi amin da nutsuwa da bambanci da wanda bai yi da nutsuwa ba. Kuma amin din ba yi da ƙarfi shi yake sa a karɓa ba, nutsuwarka da ikhlasinka na cewa amin din shi yake da tasiri. So duk irin waɗannan abubuwa mu kiyaye, ba kuma wani abu ne da ake raba a wurin ba, bare kai amin da gagga a miƙo maka. In ana abu ne zahiri sai ka riƙa amin amin a miƙo maka. To wannan bil haƙiƙa duka abubuwa ne da a babi na ladabi ya dace mu kiyaye su. Kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni nasa juz'i na 4 shafi na 14 har zuwa na 50 da yan kai zuwa jan 55, ya ce yana daga cikin ladabi na sunna idan ana yin kunuti a riƙa yi wa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi salati. Kuma salati mafi inganci shine salatin Ibrahimiyya. Ka riƙa ji ana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Duk wanda kaji ana kiran Ibrahim ɗin nan kuma ya zama ya inganta shine Ibrahimiyya. Yana da riwaya kala-kala, duk wanda aka yayi. To ladabi ne a cikin kunuti kada mu yi mukammala ba mu yi wa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ainihin salati ba. Kuma a cikin addu'an kunuti yana da kyau limamai su kiyaye wata sunna da yanzu muke rasawa, wanda na cikin as-sunan al-mahjura, wato sunnonin da aka kaurace musu. Shine hadisi na Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala, wanda ya ka hadisi na 1696 da cewa manzon Allah yana addu'an kunuti yakan ce Allah yana cewa subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Ana so idan ana kunuti a karanta wannan kafa uku, subhanal malikil quddus. Tsarki ya tabbata ga wa Allah al-malik, wanda yake ya mallaki komai da komai, sannan kuma al-quddus wanda yake tsarkakakke subhanahu wataala. So wannan sunna ne a cikin kunuti a maimaita subhanal malikil quddus kaman kafa uku, wannan sunna ta karantar. Waɗannan su ne takaitattun bayani ina ga kan tambayar da aka yi. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya raya malam, Allah ya raya mana malam ya kuma sa albarka a rayuwarsa, amin. Nagode sosai. Menene hukuncin wanda yake azumi yake wasa da al'aurarsa har ya biya wa kansa buƙata? Kuma menene matsayin wanda ba azumin ma yayi ba? Allah ya saka da mafi alkhairi, amin. Wannan idan na fahimta yana tambaya ne akan masturbation, shine aiki da hannu, istimna, da a riƙa aiki da hannu ana biyan buƙata, mutum har ya kai ga ya fitar da wani abu saboda yana wasa da hannunsa da gabansa.
Har ya kai ga ya fitar da abu a jikinsa, ko kuma mace ta yi aiki da yatsarta a gabanta. Wannan bil hakika a cikin magana mafi inganci na malamai shine cewa haramun ne. Wannan shine asalinsa, ko a Ramadana ko a wajen Ramadana haramun ne. Wanda ya bincike mai zurfi akan matsala shine Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ya kafa hujja da wasu ayoyi na Qur'ani. Na farko ya ce cikin Suratul Mu'minuna, da Allah ya jero siffofin mu'minai da ya yabo akan sura ta 23, sai ya ce walladina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Mu'minai na ƙwarai suna kiyaye al'aurarsu, ba su iya biyan buƙata sai dai ga iyalansu ko kuma abin da hannunsu ya mallaka. Kaga Allah ya kira cewa kulli biyan buƙata da ya halatta shine da iyali na aure ko kuma bayi. A kenan bai kawo na uku ba. Inda yin masturbation ya halatta, ya ce da Allah ya ce sai dai kuma a yi da hannu, amma Allah bai kawo ba, sai ya kira iyayen abin da suka halatta, sai ya ce fa manibtagha wara zalika, duk wanda ya ƙetare wannan iyaka, fa ulaika humul aduna, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Duk wanda bai tsaya a wannan ba sai ya ƙara gaba don ya biya buƙata, Allah ya ce ya ƙetare iyaka. Da wannan sai ya ce wanda ya masturbation ya shiga cikin fa ulaika humul aduna, masu ƙetare iyaka, ya sa kansa cikin su, don haka bai halatta ba. Wannan ya kafa a cikin Suratul Mu'minuna aya ta 5 zuwa ta 7 kenan. Sai kuma ya ƙara kafa hujja da aya ta cikin Suratul Nur, a sura ta 24 aya ta 33, da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi. Waɗanda suke ba su samu ikon aure ba su kame, su yi haƙuri su kame ha lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ba su ikon yin aure, ko kuma suka yi auren Allah subhanahu wata'ala ya ba su falala dalilin yin aure din. So kula ga wannan sai yake cewa ai kaga a nan wurin Allah ya ce a kame, bai ce a yi masturbation ba. In mutum bai samu aure ba sai ya ce Allah ya ce ya haƙuri har Allah ya bashi. Inda ya halatta a biya buƙata da masturbation da hannu, ana ga wasa da al'aura, da Allah ya ce a yi. Baya ga wanda ya ce ga hadisin Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 566 a cikin Sahihul Jami na Imam Bukhari, da manzo Allah ya tara matasa yana cewa ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, faman lam yajid fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Sai ya halitta ya ce ya ku taron matasa, duk wanda ya samu ikon yin aure yayi, saboda shi yake sa ya kiyaye ganinsa kuma yake taimaka masa ya kare al'aurarsa daga sabon Allah. Sai ce wanda bai samu iko ba ina masa wasiya da yin azumi, saboda azumi linzami ne. Da wannan Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala cikin Fathul Bari juz'i na 4 shafi na 119 ya ce ashe asalin azumi yana karya sha'awa. Ce sa ya ce fa innahu lahu wija. Don haka idan mutum yana yin azumi yana karya sha'awa. Ce sa idan aka yi yammaci baka jin sha'awan komai sai abinci da abin sha. Yanzu ba haka ba, abin da yake gaban ka sai dai a ce an kira sallah, an ci kuma an sha. Idan ladan yayi latti minti 3 ko 4 sai ka ji ya fara fatawa cewa an face in lokaci ko ba kira sallah ba ya halatta a sha. Kowa sai ya zama mufti kenan a lokacin. So a ka'ida magana na malamai shine cewa idan mutum yayi masturbation yana azumi, magana mafi inganci azumin sa ya lalace, musamman ittifaqan idan ya fitar da wani abu a jikinsa dalilin masturbation. Wannan ya zo cikin fatawa ta Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala da yake Nurun ala Darb, da yake a cikin Iza'a na Saudiya, juz'i na 11, a fatawarsa ta biyu yake cewa in dai mutum ya yi masturbation wani abu ya fita a jikinsa, to sai dai sake wannan azumi, amma bai ce zai kafara ba, sai ce zai rama wannan azumi din, dan ba a kira cewa yayi jima'i ba balle a ce me yayi kafara. Sai ya ce wannan yana bata azumi kuma wajibi ne ya yi ƙoƙari ya ga ya rama azumin da ake bin sa. Amma in wani abu bai fita bai ce yayi sabon Allah, amma kuma da ikon Allah azumin sa bai lalace ba idan babu abin da ya fita jikinsa. Gaba na gaba shine cewa mutum ne buƙatar ta kama shi yayi yawa to the extent that ababe biyu ya sa gaba gare shi, ko dai yayi masturbation, in ka bai ba to dole yayi zina, dole sai yayi ɗaya. Ya dace hakura da masturbation yayi zina ko kuma yayi masturbation ya bar zina? Na'am. An yi wannan tambaya zuwa ga Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin littafinsa na Fatawar Kubra juz'i na 1 shafi na 302. Yace in ya zama dole sai an yi ɗaya to sai ayi masturbation din ababin darura. Da ayi zina sai dai ayi wannan, saboda shari'a tana da wata ka'ida shine wa in tazaham adadul masalih yurtakabul a'la min al masalih.
Wa in tazaham adadul mafasid yurtakabul adna min al mafasid, in je Abdurrahman bin Nasir Sa'di rahmatullahi alayh. Idan ya zama akwai alkhairai biyu, dole ɗaya za a yi, ba za a iya yin dukkan alheri biyu ba, dole sai dai kai alheri ɗaya, to sai ka ɗauki babban alherin ka hakura da ƙarami, saboda duka biyu ba zai iya ba, sai dai a yi me? Sai dai a yi ɗaya. Wannan ka'ida na tuna ta dab da zan taho Najeriya tafsirin nan. Saura zan taho, sai ina tunanin ga falala da nake tsammani na yin azumi, na yin umra a watan Ramadana. Sai na ce ko zan tsaya ne na yi ɗaya umra ran 1 ga Ramadana kawai, na yi umra da gaggawa sai na taho. Sai na yi tunanin to in na yi umra ɗin ba za a samu tafsirin 1 ga Ramadan da 2 daga Ramadan ba. Idan na tsaya ne umuran, wa maslahar kaina yin umuran ya fi in taho, amma ga maslahan al'umma kuma tahowan ya fi. To a ka'idan malamai, idan alheri ya zama yana da bakin damo, to ka'ida sai a duba wanne ya fi amfanar da mutane da yawa, sai ka fifita maslahar al'umma akan maslahar mutum ɗaya. Shi yasa ko da rayuka ne ya zama za a yi saving rayuka biyu amma za a rasa ɗaya, so sai a yi saving biyu a rasa ɗaya da a yi ƙoƙarin saving ɗaya a rasa biyu. To a ka'ida sai na ga to maslahar da tafi yawa shine a zo a karantar, don mai yiwa a darasin kwana ɗayan nan Allah zai iya sa wani ya zama dalilin shiryarsa. Wannan ya sa sai na haƙura da umra. Da zan tsaya sai an yi 1 ga Ramadan ina yin umra a ranar sai in taho, amma ko na iso ba za a yi darasin biyu kuma ga Ramadana ba. To wannan shine ka'ida, aka samu falala biyu to sai ka ɗauki mafi girma. To mafi girman nan ɗauka, sai na ce to karantarwa ɗin ya fi girma, to sai na haƙura da umra. Sai amin. Sai na biyu, misali barna ne guda biyu, shine wa in tazaham adadul mafasid, barna ne dole sai an yi ɗaya a kaucewa ɗaya. To a nan ka'idan malamai sai a yi ƙaramar barna a kaucewa babba. So a nan masturbation shine ƙaramar barna, zina ita ce babbar barna da Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi ya zo ga wasu mutane suna shan giya, da ya gani sai ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, sai ya cire kuɗi ya ce a saya musu giya sai ta sha a bayan gari. Ɗalibansa suna mamaki, kuma nan ka saya musu giya? Ya ce ai Allah ne ya taimake mu da suka zo suke shan giya. Ɗalibansu hankalinsu ya tashi, suka ce malam a saya masu shan giya giya? Ya ce ai suna cikin barnarsu shi ne ba manta ba, suna kashe mutane. Aka tsaya da addu'a, sai Allah ya karkato da hankalin su koma bayan gari. Yanzu gari sai aka zauna lafiya, babu wanda ake kashewa. So mutane su shagalta da shan giya ya fi sauƙi da muhana shan giya zo su kashe al'umma. Sai ce ai shan giyan karamar barna ne akan kisa da ake a cikin garuruwa. Ya ce ai ba mu son giyan, amma in za mu raba su da babbar barna sai mu raba su da babbaɗin, mu shagaltar da su da karama, tunda ba zai mu hana duka biyu ba. So a inda ya zama babu dama dole sai an yi barna, to malamai suka ce karamar ake ba a yin babba, shine ka'ida. Yace to dalilin wannan sai aka ce malamai suka ce in ya zama dole sai an yi, to sai mutum ya yi masturbation da ya je ya zina. A nan kuma yana iya zama halal gare shi a halin kunci, saboda ad-darurat tubihul mahdhurat. Idan darura ya kai makura, hatta abin da aka haramta yana zama halal. Misali, kana tafiya a jeji, cin naman mushi haramun ne, amma sai zama in baka ci ba za ka mutu, sai ka yi me? Sai ka ci. Sai Qur'ani da kansa ya ce sai ka ci, saboda saving rayuwarka yafi muhimmanci akan abarin yunwa ta kashe ka. Kai ko naman alade ne, inda zaka mutu ya halatta ka ci shi. Saboda me? Saboda shari'a tana duba maslaha ne, saving rayuwarka shi yafi muhimmanci akan haramta maka naman alade din. To a nan malamai suka ce ya halatta ayi wannan insha Allah ta'ala. Wannan shine bayani akai, wallahu ta'ala alam. Allah ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya ba da ikon kaucewa masturbation. Yayi muke da lokaci. Na uku ya ce ma'aikacin gwamnati ne yake, assalamu alaikum warahmatullahi malam, tambayoyi na guda biyu ga su kamar haka. Ma'aikacin gwamnati ne yake aiki wajen ba da kwangila, sai wani dan kwangila bayan ya gama aiki an saka hannu a dukkan takardunsa, an biya shi kuɗi, wato contract ɗinsa an riga an yi executing, ya ba wa ma'aikatan nan envelope da kuɗi a ciki, ma'aikacin ya karɓa. Yayi matsayin wannan kuɗi? Na biyu kuma, menene matsayin la'ada da ake ba wa kamar agent kenan a musulunci? Magana mafi inganci, dukkan wata kana da office, kana aikin gwamnati ana biyan ka, ko kana kamfani, duk aikin da kake ana biyan ka, babu wani abin da ba a biyan ka. Sai ya zama kuma wani dalilin aikin da kake sai maka kyauta. Dalilin aikin da kake yi, ba wai personal alaka ba. In kyauta ce personal alaka, amininka ne ko dan uwanka ne ko wanka ko kaninka ko wani oganka wanda daman kuna tare, sai ya maka kyauta ba dalilin office ba, ita kyautar halal ne. Amma dukkan kyautar da ba za a maka ita ba sai dalilin kana wani office, dalilin ta ake yi, to wannan kyauta ba ta halatta ba.
In dai ba za a mun kyautar ba, sai dalilin yanzu ina karantarwa a jami'a kaza, sai ɗalibi na yi mun kyauta saboda ina karantar da shi. Malamai suka ce in ba personal alaka ba ne, dalilin ni malamin sa ne, to haramun ne a cikin kyautar. So sai ka duba duk kyautar da aka maka wanda dalilin office aka yi, ba dalilin a ƙashin kanka ba, to bai halatta ba. Wannan kuma ya zo a cikin Bukhari da aka yi wani sahabi kyauta, sunansa Ibn Lutubiyya. Manzo Allah ya tura shi ya karɓo zakka a matsayi shine wakili, agent na karɓo zakka. Da ya je karɓo zakka a can da ya ba aka bashi zakka, sai aka bashi kyautan wasu yayan awaki da tumaki, shi kuma kyautan amfanin zakkan amfanin gona. Da ya zo sai ya ce manzon Allah, hadha lakum wa hadha lakum wa hadha lakum, amma wa hadha uhdiya ilayya. Ya ce manzon Allah, waɗancan awaki da raƙuma da shanu duka naku ne, zakka ne. Waɗannan yayan awaki yan tsamurarrun nan kuma ya ce albarkan ofis aka ɗan bani, da na karɓo ne aka bani. Manzon Allah sai ya fusata, ba ran juma'a ba ne, sai hau minbari. Sai ta afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatu in kana sadiqa. Yace ha ya zauna gidan babarsa mana a kawo mar kyautan in dai da gaske yake. Ya zauna a gida, duk kyautar da ba za a baka ba sai dalilin office, kuma ofishin nan ana biyan ka, ba suka ce bai halatta ka karɓe ta ba. Ma'aikata za su ji da zafi, ni ma ta shafe don asali ni ma ma'aikacin ne. Ta shafe ni, ni ma ma'aikaci ne, kuma tana aiki a kaina da take aiki akan kowa. Bare ma mu malaman makaranta ɗalibai sun fi son yi mana kyauta. So kula ga wannan sai ce ya zauna gidan babarsa mana a kawo masa inda gaske yake. Annabi sai ce me yasa ba a bashi kyautar ba sanda na bashi appointment tukuna za a mar kyauta? To wannan ita ce ita kyautar asalinta ana yin ta ne don wani lokaci ka dan rurrufa. Shi dan adam duk imaninka idan dai mutum na ma kyauta yau da gobe da jibi wata ran sai ta yi tasiri akan ka ka daga kafa inda bai dace ba. In dai kai ba annabi ba ne, matuƙar za a baka ɗaya biyu ko dan Allah aka ce aka baka, to wata ran sai ta yi tasiri akan ka. Kuma wannan ita ce irin matsalar da muke ciki a yanzu. Sai ka ji mutum yanzu ka duba 'yan gudun hijira, jiya nake magana da wani ɗan uwa, ɗaya daga cikin wakilan masasina suna kai taimako can nan, Allah ya saka wanda suka taimaka da alkhairi. A wajen 'yan gudun hijira akwai wanda yanzu yunwa tana sa wasu kamar za su halaka, suna azumi babu abinci babu abin sha, amma ana wannan halin sai ya ga mai kuɗi bai taimaka ba, sai ya duba wani babban ma'aikacin gwamnati sai ya aika masa wai trailer shinkafa 10, trailer shuga 10, trailer madara 10 na gero 10. Dalilin mai saboda wanda ake kaiwa kyautan oga ne a office. Don Allah shi yake da wannan buƙata ko 'yan gudun hijira? Shi da ya baka trailer 10 ka tambaye shi nawa yake wajen 'yan gudun hijira, a kawo maka evidence ba ƙarya maka gani. Ai kai ka san ba don Allah ya ma kyauta ba. Wannan kyauta minista ke buƙatar da ko 'yan gudun hijira. Ina tare da wani dan uwa a nan, wani amina, mun fita sai wani ya kira shi a waya, wai wani dan siyasa kaza kaza ya kira a waya, ya kawo trailer sugar, trailer shinkafa, trailer madara a kai wani dan siyasa a nan Abuja. Sai ce masa shi za a kai wa, ya ce ina ne gidansa muna so mu kai. Sai tambaye malam mai matsayinsa, nace babu rufa rufa ba halal ba ne wannan. Ai a ka'ida gabanin a bashi appointment ya zama minista yake neman taimako, amma a yanzu ai albashinsa ya ishe shi. Amma wai sai ake maka kyauta daga an baka commissioner, special advisor, ka zama minista, ka zama director, sai a fara kawo. Kai ka san ba Allah ake nufi da ita ba. Ai a gabanin ka samu appointment kake buƙata, ba bayan an baka ba. Shi yasa manzo Allah ya ce Ibnu Lutbiya, ka koma gidan babarka ka zauna mana ka ce an baka albarkan office, me yasa san da na baka ake da a baka? Shi yasa in gyara ake so duk waɗannan sai ka ce a bana buƙata. In alakar ka da mutum ne personally, wannan tun baka zo office ba kuna da alaka kuma yana maka, amma dalilin ka samu sai a kawo maka, wannan ba adalci ake ba. Wai kuma sai a ce wai an kawo masa ne wai dan ya raba. A ba kuma aikin minista kuma ya zama raban abinci, ai ya wuce wannan. Ai kuma wannan kawo lakantar da shi, ka ba wa talaka su raba mana, ka je ka samu limamin angonku ka bashi ka ga iya bayani mana, duk sai irga maka gidan talaka. Ma ina minista ya zan talakawa kuma? Waɗannan ai almajirai da kuma talakan su suka san gidan talakawa. Duk waɗannan abubuwa gaskiya ana yin su ne gaskiya don a riƙa sa mu riƙa compromising amanar da aka ba mu. Wannan shine babu boye-boye. Na san fatawa ta yi nauyi, amma gaskiya in mun yi fatawa ba rufa-rufa. In dai abu ya tabbata daga bakin manzon Allah ko bai man daɗi ba za mu fade shi. Kuma wallahi wallahi in ba haka na gaya muku ba Allah zai fushi da ni.
Allahu akbar.
Kuma ba na so Allah ya fushi da ni. Wannan fatawar ba ta yi wa ‘yan uwanmu ma'aikatan gwamnati da yawa daɗi, amma amana ne sai dai mu fada. Don duk abin da zan yi na addini, in dai Allah zai fushi da ni to ban shirya wa fushin Allah ba. Gara duk ɗan adam a duniya ce kai fatawar ta yi nauyi ba matsala, in dai Allah ya yarda da mu to ba mu da matsala da kowa. Tana da nauyi, amma wannan shine babu rufa-rufa a cikin ta. An yi tambayar zuwa ga Lajnatud Da'ima lil Buhuth Ilmiya, wani bayanin yana aiki amma aka zo wajen ana musu kyauta a juz'i na 23 shafi na 548 suka ce bai halatta ka karɓa ba. In dai dan office aka maka, To bai halatta ka karɓa ba, kwata kwata bai halatta ba. Akwai Almuntaka fi Fatawi Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan, shi ma an masa tambaya akan wannan a juz'i na 3, fatawa ta 233, ya ce baya halatta a karɓa. In dai har ya tabbata kana da albashin ka ana ba, kai ma'aikaci ne, wannan kyauta ka ce ana hakura da ita. Wannan shine ka'ida. Amma mu zauna muna aiki, dan kwangila ya zo ya hada kuɗi a envelope ya bayar, in yayi ɗaya yayi biyu, to gaba haka kawai za ka takardar sai ka ce a tura ta gaba. Saboda me? Saboda ka san zai baka. To shi yasa gaskiya hanyoyin shaidan suna da yawa, sai mun yi kaffa kaffa. Sai ka ji abin da ka fi ƙarfin sa a cikin brown envelope naira 50,000, sai zai raba ka da imaninka, kuma mutum ya je ya cute ya tafi gobe kiyama a masa azaba. Amma duk kyautan da ba dalilin office aka maka ba, malamai suka ce halal ne ka karɓe ta. Ba wai dalilin office ba, wata personal alaka ne da mutum tsakaninka da shi, ko wata hidima kake yi, ko wani consulting aiki kake yi, sai ya maka, ba wai ya tafi ofishinka ba, kana wani aiki ne na daban, dama ta baka. A nan malamai suka ce halal ne, ba a haramta maka kyautar da aka maka wanda ba da shafi ofishinka da ake biyan ka salary ba. So duk wani abin da yake outside office da aka maka kyauta, wannan kana iya ci. In ma ka bari, ka shiga cikin mantara ka bati suddan fa huwa jahilun aw majnun. Wannan ana karbanta. Baya ga wannan, tambaya akan kuɗi da ake ba wa agents. Malamai a musulunci, malamai sun ce agent ya halatta idan ya aiki a bashi. An yi wannan tambaya zuwa ga kwamitin fatawa na malamai na duniya, sun ba da amsa a cikin volume na 14, shafi na 264, cewa agent ya halatta a bashi amanar abu ya sayar, a bashi wani abu da ya sauwaka a ciki. Wannan ba haramun ba ne. Amma idan agent aka ce ga gida a nan Abuja, je ka sai da shi naira miliyan 15, na baka, sayar mini, ko kuma menene price in gidan nan? Sai agent ya ce ina ga zai miliyan 15, sai aka ce to sayar. Sai je sayar miliyan 17, sai ci miliyan 2, sai ya kawo miliyan 15, bai yi bayani ba, wannan kuma haramun ne. Malamai suka ce wannan kuma bai halatta ya ci ba, kwata-kwata baya halatta. Amma sai malamai suka ce to kaddara kuma an bashi, sai na ce price din property na naira miliyan 15 ne, duk abin da ya karu a kai idan ka samu, insha Allah ta'ala kai aiki da shi. Sai je sayar miliyan 20, sai kawo mun 15 dina, sai riƙe miliyan 5. Wannan wurin malamai suka ce halal ne ya ci miliyan 5 din, don an riga an bashi iyaka, kuma aka ce yana iya cin riba, an yi agreement ya halatta. Wannan shine fatawar Ibnu Qudama cikin Al-Mughni, juz'i na 5, shafi na 108. Kuma ita ce tambayar da aka yi wa sahabi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce halal ne ya ci wannan kuɗin. So ala ayi halin, in an maka iyaka aka ce kana iya cin riba, in ka ci riba ta halatta. Allah ya samu wani lafiya, ya ciyar da mu halal. Jiya muna karatu a mun tsaya aya ta 38. Ku yi haƙuri, tambayoyin na cinye lokacin ta karatu. Ina ga ma dace a haƙura da su gaba ɗaya, ko a haƙura da tambayoyin nan gaba ko? To Allah ya samu wange lafiya. Jiya mun tsaya kan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya hana Annabi Adam da Hawwa cin itaciya, shaidan ya je ya yaudare su, ya sa musu mantuwa a zukata, suka cinye, suka kuma fahimci halin da suke ciki na tsiraici, suka yi addu'a: "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Allah sai ya yafe musu. A lokacin suna cikin aljanna, sai aka koro su zuwa ga saman duniya. Bayan saman duniya suna zuwa wurin kuma, to sai me ya faru? Qur'ani ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qul nahbitu minha jami'a, Allah ya ce ku sauka gaba ɗayan ku. Fa imma sharadi idan har ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo gare ku daga wurina, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, fala khawfun alaihim, babu tsoron nan gaba gare shi, wala hum yahzanuna, kuma baya bakin cikin abin da ya rasa a baya. Qul nahbitu minha jami'an, sai Allah ya kara cewa ku kara saukowa. Ihbitu shine kara sauka. Suna aljanna sun sauko saman duniya, sai aka sake cewa kara sauka. To a wannan sauka na biyun da aka ce kul nahbitu, malamai suka ce suna an ce sauko daga saman duniya ne zuwa ga wannan ƙasar da muke kanta.
To dalilin qul nahabitu minha jami'ar wannan ayar shine dalilin da muka samu kanmu a nan wurin. Shine dalilin da yasa muka samu kanmu a nan, dan daga saman duniya sai aka ce ku ƙara saukowa, sai aka ƙara saukowa. Da wannan malamai ke bayyana cewa ɗabi'a ta wuri mai daraja akan iya samun sa maɗaukaki ne. Yana daga cikin bayyana daraja shine waje da maɗaukaki. Shi yasa an kaje fada sai kaga sarki a kujera doguwa haka, wai menene? Wai ɗaukaka ne. To wanda yasa aljanna take sama dan madaukakiya ce. So yana daga nuna ni'ima da ɗaukaka wuri da makarkin sama. Amma duk inda kaga an ce basement ne, can cikin ƙasa ne, to mafiya yawa kuma wuri ne na wahala. Sai yasa zaka ga in ka je irin prison da ake na azabtar da mutane iyaka, irin na waɗanda ake sai madikan ture ko shine irin supermax na US, sai kaga a cikin ƙasa yake. Saboda me? An ce abu yayi ƙasa to ƙasƙanci ne. To da aka koro su daga aljanna zuwa saman duniya, wannan ci baye ne. To ƙara koro su nan kuma an ƙara sa su ƙara cin bayan ne. Saboda ƙa'ida aljanna hawa ake yi, amma fitowa cikin ta kuma sauka ake yi. Shine kul nahbitu minha jami'an, ko fita a cikin ta gaba ɗaya. Malamai suka ce ihbitu uku aka kira, ya zama jami'i. Kul nahbitu aka ce, dan haka wawul jama'a ne. A larabci kuma jama'a na fara daga uku ne. Malamai suka ce ya shafi annabi Adam da Hawwa'u da shi Iblis, sannan kuma da zuriyar annabi Adam da zuriyar Hawwa'un gaba ɗaya. Shine qul lahbitu minha jami'an ɗin nan gaba ɗayan ku ku fita. Fa imma, kalmar imma asalinta fa inni, in ma akwai nunin daga fa'un sai alifun sai nunin gabanin mimun, asalin shine fa imma. Amma saboda fasahar larabci, in ɗin nan na sharadi ne, shartiya, conditional in, kamar a ce if statement da ake a programming language, in kaza ya faru sai kaza. To fa in ga sharadi, in har sharadi ma ɗin nan kuma za'ida ne da tauke, idan har ya atiyannakum minni, zai zo gare ku daga wuri na hudan shiriya. Shine Allah ya ce akwai shiriyar da za ta iya zuwa gare ku nan gaba. So sai aka shigar da nunin din cikin mimun, shine aka yi idghamin nunin cikin mimun a rubutu, sai aka batar da ita, saboda daman ga nunin sakina ga mimun, mai asalin hukuncin idgham ne bi gunna. So tunda kai yanzu nunin din sai ga gara shigar da shi mimun sai shiga gaba ɗaya. To sai ka ce fa in, sai kai gunna a wurin. So da ka fa imma ya'tiyannakum, kalmar in kuma bisa ga ɗabi'arta in ta zo me take wa fi'ili mudari'i a ka'idan nahwu, Arabic grammar, me take masa? Na'am, na'am, la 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 la, me take? Tana sukuni. Idan in ta zo ta ka'ida tana sukuni, har ma takan yi wa ainihin mudari'ai guda biyu sukuni. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan wa ikhlasan. Ka'ida idan in ta zo an Arabic grammar gaba tana sa sukuni, tana daurewa ne, za a yi tightening later na gaba. Amma nan gashi ta zo kuma an ce ya ati yannakum, ba a yi sukuni ba. Me dalili? Saboda a dalili kuma akwai nunin taukid, ya atiyan, to akwai nunin na emphasis, an sa nunin don a ƙara ƙarfin magana. To in nunin taukid ya gamu da sukuni kuma me ake yi? Ana goge sukunin sai zama fataha. To shi yasa wannan sukuni bai bayyana a wurin ba. Fa imma ya'tiyannakum, ana fatan tabbas zai zo zuwa gare ku, minni, daga gare ni, kudan shirya, inji Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce shirya da Allah zai turo mana shine zai ci gaba da turo manzanni dan su riƙa tunatar da mu saƙon Allah cewa kar mu yarda da Iblis, ga abin da ya cutar da babanmu Annabi Adam da Hawwa'u. To wannan shiriyar shine annaba da ake turowa. Babu annabin da Allah ya turo face yayi ta wa'azi wa al'umma su akan sharrin Iblis, cewa fa shi ya koro babanmu Annabi Adam da mamarmu Hawwa'u daga aljanna. Sai Allah ya ce duk wanda ya bi shirya da muka turo annabawa da shi na Qur'ani, na At-Taura da Zabura a zamanin da aka turo su, faman tabi'a hudaya, Allah ya ce duk wanda ya bi wannan shiriyar da na sake turowa da ita, fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da shi. Me ake nufi na tsoro a nan wurin? Shine baya jin tsoron gaba. Duk wanda ya bi shiriyar Allah to baya tsoron gaba, bi ma'ana baya tsoron da zai rinjaye da shi ya ga yana bautan Allah kuma zai je wuta, wannan ba zai yi ba. Sai dai mumini ana so ya zama bainar raja wal khawf, rayuwar ke zama wata ran kana kwadayin aljanna, wata ran kuma kana tsoron wuta, ya zama kana in between. Son samu ma su zama 50-50 ne, da kwadayin aljannan ka da tsoron wuta ya zama 50-50. Idan ɗaya ya rinjayi ɗaya a wurin da bai dace ba, barna na faruwa. Idan mutum zai yi zina, mai dace tuna? Sai ya ji tsoron azaba. Amma idan mai zina kuma sai tuna wallahu ghafurur rahim, to akwai barna a ciki. A ka'ida kuma sai tuna nabbi ibadi anni wa anna azabi huwa al-azabul alim, sai tuna azabar Allah.
Idan mutum kuma zai yi sallah, me dace tuna? Kar ya riƙa tuna wuta, kuma sai riƙa tuna ni'imar aljanna ga wanda ya bi Allah ya ibada. To shi kuma sai ya zama mai yana kwaɗayin aljanna. Duk lokacin sabon Allah idan za ka yi, kar ka tuna gafara, tuna azaba. Lokacin bin Allah kuma kar ka tuna azaba, tuna rahamar Allah. To shi yasa ake so mu zama rabi rabi, amma duk lokacin da kuma za ka yi ɗayan, to in sabon Allah ne to tsoron azaba ya rinjaya, idan biyayya zuwa ga Allah ne kuma kwaɗayi da ƙaunar aljanna ya rinjaya. To haka ake son mumini ya zama a rayuwarsa. Shi khawf, malamai suka ce duk wanda ya bi shari'a shine wanda ya bi annabin da Allah ya turo, kamar mu bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu bi Qur'ani, sannan mu bi sunnarsa. To wannan shine faman tabi a hudaya. Idan yau ka yadda da annabi Muhammad, ka bi Qur'ani kuma ka bi sunnarsa, to ka zama musulmi na kware. So duk wanda ya wannan, Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su. Saboda tsoro kuma shi fil mustaqbal ne. Kullun kaji ana maganar tsoro, to ana maganar abin da zai faru nan gaba ne. Baka tunanin me zai faru nan gaba, ko a hanya ga ɗan fashi, gabanin a maka fashi, to kana cikin tsoro saboda ba a yi ba. To shi yasa aka kira tsoro, to abin da zai faru gaba ne. So fala khawfun alaihim, ba sa tsoron gamuwa da Allah gobe kiyama. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Bakin ciki kuma yana faruwa a baya ne. Duk time da kaji ya ce kai bakin ciki ya ishe, to abin ya riga ya faru. To shi yasa ba sa kuma bakin cikin barin duniya, saboda shi a baya yake faruwa, amma tsoro kuma a gaba ne. So da haka duk wanda ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayi imani da Qur'ani, ya bi sunna, baya tsoron gaba, shine lahira. Kuma idan zai bar duniya baya bakin cikin barin duniya. Shi fata ma yake Allah Allah yake koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu a cikin su. Mafhumul mukhalafa, wanda bai bi shari'ar Allah ba kuma gaban akwai tsoro, bayan kuma da ya bari akwai bakin ciki. Allah ya kare mu. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallazina kafaru, wadanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, wa kazzabu, suka karyata, bi ayatina, da ayoyin mu, ulaika, masu waɗannan siffa, ashabun nari, su ne mabu ta wuta, kun fiha khaliduna, idan suka shiga ciki za su dawwama. Walladina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafurta, asali ai kafaru bi ish bil amri wa kazzabu bil khabar, shine ayar. Waɗanda suka kafirce wa umarninmu shine Allah ya ce a kadaita shi, shi ɗaya ne suka kiyarda. Allah ya ce ayi musulunci suka ki, kaga shine kafaru mai da umarninsa. Allah ya ce abi annabinsa suka ki binsa. Allah ya ce abi sunna suka ki. To duk inda ka ji an ce kafircewa shine an kafirce da umarni, saboda ba a kafirce abin da ba umarni ba. Wa kazzabu, suka karyata, me suka karyata kuma? Labari. Duk inda ka ji an ce ya karyata shine an gaya mar wani story ne ya ce ba gaskiya ba ne. An ba shi labarin wani abun da ya faru sai ya ce ba haka ba ne. So haka kafaru, sun kafirce umarni da muka bi na Qur'ani da abi Annabi Muhammad, kuma ayi imani da Allah shi kadai ne, kuma abi sunnarsa. Wa kazzabu, kuma suka karyata labarin da muka ba su a Qur'ani, shine wa kazzabu, suka karyata. Shi yasa a cikin suratul Araf Allah yake cewa wanda suka yi wannan ba a buɗe musu kofofin aljanna, kofofin sammai, ba za ma su shiga aljanna ba, Allah ya ce.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Magana sai Qur'ani. Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, sai ya ce me? Wastakbaru anha, suka yi girman kai. Girman kai shine kafaru biha, dan shi Iblis abane wastakbara. So da haka girman kai din shine kari kafircewa Allah. Wastakbaru anha, Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu kofofin sammai ba. Wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba. In kuwa kana tsammanin za su shiga, to ga misali. Allah ya ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, ba wai zare ba fa, a'a, raƙumi. Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba har sai raƙumi ya wuce da ƙofar allura.
Shine a baka allurar dinki sai a ce to ga raƙumi ya zo ya wuce. Ai raƙumin ko yanzu aka haife shi ai ba zai wuce ƙofar allura ba. A ce da ya haife shi bai ci abinci ba, ai ba zai wuce ba. So sai an ba mutum allura da ake dinki ne da ce to ga raƙumi ya shiga ciki ya wuce. Idan ya wuce za ka shiga aljanna. Kaga iya magana na Allah subhanahu wata'ala. So shi yasa duk abin da yake kai mutane wuta su ne ababe guda biyu da aka kira ayan nan, malamai suka ce shine kafircewa umarnin Allah da kuma ƙaryata labarin da ya bayar. Waɗannan su suke kai mutane biyu da wuta. Da wannan Sheikh Uthaymeen rahimahullah ke cewa ya ce kuma asasan lil kufr. Waɗannan su ne tushen kafirci guda biyu, su ne two pillars na kafirci, shine a kafircewa umarnin Allah sannan kuma a ƙaryata labarin da ya bayar. Duk wanda ya samu wannan sifa biyu to ya hada kondi ainihin pillars ɗin kafirci gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da muke ko da ba za mu iya yi ba, idan umarnin Allah ne kar ka kafirce masa. Kar a kaya maka hadisi ka ce kai waɗannan hadisan naku ba a haka. Ko imaninka bai kai mu ba sai ka ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu ikon yi, bakinka alaikum. Amma kar ka kuskura kai bakin magana game ga umarnin Allah. Kuma duk labarin da Qur'ani ba ka karyata, da wanda ya dace da hankalinka da wanda bai dace ba ko? Dan Bahaushe ya ce wai shari'a me? Shari'a tintin kaudin hankali ne. Ita shari'a ba ta saba hankali, sai dai level ɗinta ya wuce hankalin. Yanzu misali wannan mobile phone ɗin, idan za a tada kakanninmu da suka koma zuwa ga Allah shekara 50, sai ka riƙe haka sai ka riƙa salamu alaikum, yayi kun isa maka? Eh wallahi da muka isa mun yi umra. In kana a gaban kakanka da ya koma zuwa ga Allah 50 ya zai ce wannan sihiri ne. Ai kaga bai saba wa hankalinsa ba, technology ne ya wuce hankalinsa. Ai ba saba waye ba, a cikin hankalin ake. Amma kana yi sai ce sihiri ne, bai yadda da shi ba, saboda hankalinsa ba zai kama ba. Yau sahabbai su tashi a ce musu wai daga nan Najeriya zuwa Madina awa 4 ka je ka, ai ba za su fahimce ka ba, saboda zamanin su ya saba da wanda. Haka shari'a ba ta saba hankali, sai dai gejinta ya wuce hankalin ne. Don ko a duniyance technology akwai wanda ya sa ya wuce hankalinka, bare kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicci mai technology gaba ɗaya. So da shari'a ba ta saba hankali, sai dai ta wuce hankali. Hankalinka akwai gejinsa, to akwai inda ake wucewa, to tana wuce hankalin. A wuce hankalinka, a wuce hankalin malaminka, a wuce hankalin malamin malaminka, saboda shari'a ba ta da iyaka, saboda ta Allah ne subhanahu wataala. So in dai ku ashe dan adam zai aiki da mobile phone, dan shekara 50 da ya koma ga Allah ya ce sihiri ne, kaga ai bai saba hankali ba, sai dai ya wuce hankalinsa, don ya rayu a zamanin da babu wannan. So shi yasa ka'ida akwai laburra da Allah yake bayarwa, ba kowanne ne hankalinka ya kai ya fahimta ba. Ko wani ne yayi kuskure zai yi magana ya baka labari sai ya ce Allah ya ce, kuma maganar ba haka ba ne, kar ka ce ƙarya ne, sai ka ce a'a Allah ya faɗa, eh in dai Allah ya faɗa na yadda, amma nuna mun inda Allah ya faɗa. Saboda kara da maganar Allah ko a kuskure jingina Allah, kar ka ce kai ƙarya ne, a'a ba a haka. Shi maganar Allah ko wani yayi kuskure sai ka mata kara, in dai Allah ya faɗa na yadda, amma dai ni gaskiya ban ga inda Allah ya faɗa ba, sai a nuna mun. Amma in ya tabbata Allah ya faɗa, mu ba ma inkari da maganar Allah. Amma kar ka kuskura bakin ka ya ce a mu ba mu yadda ba. Wannan yana da hatsari. Shi yasa duk wanda ya kauce wa kafircewa umarnin Allah da kuma ƙaryata labaran laburran Allah subhanahu wataala yayi nasara. Kishiyar wannan shine kai imani da umarnin Allah ka kuma gaskata dukkan labarin da Allah subhanahu wataala ya bayar. Ai kaga me ya kwari Yahudawa zamanin manzon Allah da aka da mushrikai da munafikai, da aka ba su misali da gizo-gizo, da aka ba su misali da kuda. Amma kaga yanzu ake sai ka fahimta, saboda ci gaban zamani ya ƙara fito maka da abun fili da muka yi discussion ana akwai wanda bai fahimta ba. Amma a da tun da zamanin su bai kai a auna abun a gan shi a zahiri ba, sai suka ce ba haka ba ne. Har ma suna inkari, me zai za a ba da misali da kuda, a ba da misali da gizo-gizo. Amma kai yanzu sai ka ga misalin yana ƙara maka imani. To wannan shi yasa ko da abu hankalinmu bai kai ya fahimta ba, in dai Allah ne ya faɗa kai mu ce mun amince. Allah ya ce masu wannan siffa ulaika ashabun nari, wanda suka kafircewa umarnin Allah suka kuma ƙaryata laburran Allah, to su ne ma'abota wuta. A ƙa'idan nahawu wallazina kafar, wanda suka kafirce shine mubtada. Mubtada shine a matsayin noun ko? Ulaika ashabun nari kuma shine matsayin khabar lil mubtada din. Khabar din shine ulaika ashabun nar, jumla ne khabariya. So wanda suka ƙaryata makomasu wuta. So wannan shine abin da ke describing mubtada din, shine yana bayyana makomasu ita ce wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga wuta. Allah ya ce hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin. Malamai suka ce in aka shiga wuta ba a fita. Ita wuta in dai kafiri ne shiga baya fita, amma musulmi idan ya je prelim yana iya fita a cikin ta.
Ko yayi remedial a cikin ta zai iya fita remedial. Allah ya kare mu daga yi ko rikicin ba ma fata. Allah ya sa directly mu shiga aljanna babu shamaki a filin kiyama ma Allah ya yafe mana hisabi. So amma kafiri idan ya shiga wuta baya fita, don a nan Allah ya ce kun fiha khalidun, za su dawwama a cikin wuta dan. Wasu malamai suka ce ana iya fita a wuta, amma gaskiya Qur'ani ya tabbatar da ba a fita inda mutum kafiri ne, kuma wutar ba ta kare, ba ran da za a ce ta kare. Shine asalin din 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 da ake fada, shine babu ran da za ta kare, don Allah ya kira wuta na kafirai da ayoyi guda uku, ya ce abadan khalidina fiha abada. Na farko cikin suratul nisa'i da ya ce me? Innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim tariqa, sai ya ce illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Kaga kira abada kuma kafire ya kira. Sai kuma cikin suratul Ahzab da ya ce me?
Inna Allaha la'ana al-kafirin.
Inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira, sai ya ce khalidina fiha abada. Anan ma kira abada. Sai suratul jinni ya ce wa may ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. A waɗannan ayoyi uku aka kira kafirai aka ce za su shiga cikin ta su dawwama dindindin babu iyaka. To haka duk wanda ya mutu a kafircin ya shiga wuta baya fita. Amma musulmi yana zuwa yayi remedial sciences ko yayi preparatory ya tukunne da ya koma aljanna. Allah ya kare mu daga remedial din wuta. Allah ya kare mu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, uzkuru kutuna ni'imati, ni'imata allati wacce an amtu alaikum, na ni'imanta na ni'imta akanku, wa aufu ku cika bi ahadi da alƙawarina, ufi bi ahadikum zan cika muku alƙawarinku, wa iyaya ni kadai farhabu ne dace ku ji tsoro iyakan jin tsoro. Ya bani Isra'ila, kalmar bani asali a larabci ana aiki da ita ne wajen bayyana jama'a maza, amma idan ana ishara zuwa ga kabila sai aka ce bani, to yana shafan maza da mata. Kaman ya bani Isra'ila, ya bani Adama khuzu zinatakum, duk wannan ya hada maza da mata don an kira jinsi ne na al'umma wanda cikin su akwai maza da mata. Amma in dai a ordinary larabci ne, vocabularies na Arabic, in kana magana sai kace banu fulan, kana nufin maza ne kadai. Amma in kai ishara ga kabila kake nufi, to ya hada maza da mata. Isra'ila, kalmar Isra'ila asali suna ne na Yaqub alaihi salam. Shi kuma Yaqub ɗa ne na Ishaq alaihi salam, Ishaq kuma ɗa ne na Ibrahim alaihi salam. So da haka Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim shine Yaqub ɗan Ishaqa, Ishaqa kuma ɗan Ibrahim. To shi Yaqub ɗin shi ake kiransa da cewa Isra'il. Ma'anan Yaqub ko Isra'ila kuma a harshen Larabcin an fassara ma'anarsa shine Abdullahi, shine ya bani Abdullahi kenan. Wato Abdullahi shine Yaqub. A yaran su aka ce Isra'ila ana nufin Abdullahi, shine bawan Allah. So daka sai ya zama jama'ar da suka fito tsatson-tsatson su ne al-Yahudu wan Nasara a lokacin. To ana ce musu banu Isra'ila, ƴaƴan annabi Yaquba shine Isra'il din, wato kuma ma'anan Yaquba ko Isra'il shine bawan Allah. So ƴaƴan bawan Allah ana nufin Yahudawa da Nasara, dan sun fito daga Yaqub ne ibn Ishaq ibn Ibrahim alaihimus salatu wassalam. So duk inda kaji an ce banu Isra'ila, annabi Yaqub ake nufi, kuma ma'anansa Abdullahi. Ya bani Isra'ila kuma ya ku ƴaƴan da kuka fito tsatsonsa, ya ku mabiyansa, so waɗannan su ake magana. To a nan sai Allah subhanahu wataala ya ja hankalin banu Isra'ila, su ne Yahudu da Nasara, don a waɗannan surar an saukar a garin Madina ne. Kuma a lokacin a garin Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina, makwabtansa akwai Yahudawa, akwai Banu Qainuqa Yahudu ne, akwai Banu Nazir Yahudu ne, akwai Banu Quraiza Yahudu ne. Su kuma abin da ya kawo su Madina, sun karanta cikin Attaura cewa annabin ƙarshen zamani zai yi hijira daga wani wuri ya dawo garin Madina ya zauna. To kowa a cikinsu sai hada kayansa gaba ɗaya da kullun kayansa da iyalansa sai koma wurin. Wai yana fatan ya zama shine annabin ƙarshen zamanin. In ma ba shi ba ne, to a samu a cikin ƴaƴansa ko jikokinsa, a dai tsatsansa annabin ya fito. To kuma sai suka yi ta jira, sai Allah ya kaddara ba a cikinsu ba ne, sai ya ɗauko maraya wanda babansa ya koma ga Allah tun yana cikin babarsa.
Kuma ya zo duniya tun bai gama shan nono ba mamarsa da koma zuwa ga Allah. Shine ya asalin maraici kenan, baka ma taba shekan iska tare da babanka ba a duniya, kuma kana zuwa duniyar mahaifiyarka ta haife ka kuma ta koma zuwa ga Allah ta barka. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda shi Allah idan zai yi ni'ima baya duba gatan mutum, kawai sai duba wanda ba kowa ba sai ya bashi. Sai kaga wani mutumin ƙauye ne, garin su ƙauye ne, amma haka sai Allah ya ɗaukaka shi kuma ya mulki in birni, kuma dole sai yayi mulki, shi Allah ya bawa. Haka Allah yake abinsa. Don Allah ya jarabe mu mafiya yawa za ka ga lokaci ma Allah yakan ba mutumin ƙauye ya mulki. Duba America, wa yake mulkansu? Asalin zuriyarsa daga Kenya ne fa. Kenya ai ko Najeriya bata kai ba. Kuma sai Allah ya dora suna ga su ne super power, kuma duk yadda aka yi shi ne shugaban, kuma dole a saurara masa. Wai dole gyada ta yi mai in taki da shami ta sha matsa. Wannan shine ka'ida, haka Allah yake yi. Sai ya ɗauko shi ya bashi, shine sai suka kafirce masa. Sun san gaskiya ne, suka ce kai ba mu yadda ba. Shine falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, gaskiya ta zo sai suka kafirce. Allah ya ce to ku tuna ni'imar da na ni'imta muku, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaykum, ku tuna ni'imar da na muku. Wato ka'ida malamai suka ce in kana wa'azi ko kana jan hankalin wani akan kuskure, abin da ke sa mutum ya appreciating ya gamsu da bayananka, ga yamar ni'imomin da Allah ya masa. In aka tuna maka ni'imomin da Allah ya maka ya ishe ka hujja. Yanzu nima da in kana ji baka da kuɗi, kana gidan haya, baka da kaza, baka da komai, kaddara rigar ka ɗaya wannan ka ɗaya, kaddara rabon aljihunka da naira ɗaya ta shiga yau wata baka ji. Ka tuna fa da Allah ya ga dama sai ya kaman kaguwa ko kunama, ko Allah ya ka kaman maciji. Idan Allah ya ga dama sai ya ka kaman yanzu, sai ya ka kaman mai kaman bushiya. Da Allah walakanci bai isa ba, amma sai yi ka mutum kuma yi ka musulmi. Inda ya ga dama sai tara maka duk arzikin duniya na ma sai yi ka kafiri, baka yadda akwai Allah ba, ai ba a samu komai ba. To shi yasa kullun ka tuna fa Allah yayi ka mutum lafiyayye. Wasu na kwance a gadon asibiti yanzu, shi bai ma san an shiga Ramadana ba balle ya azumi, kuma dan uwanka ne musulmi. Shi bai ma san yanzu ana Ramadana ba, tunda aka shiga har yanzu bai san ina yake ba ma gaba ɗaya. Kuma yanzu duk shinarin sai zaka tambaye shi me buƙatar, zai ce lafiya. Kai yanzu dan kana da lafiyar ne kake maganan duniya. To shi yasa kullum mutum idan yana so ya gode wa Allah ya bi Allah, ka zauna ka irga ni'imomin da ya maka. Kuma annabi ya ce kar ka duba wanda suka fi ka, duba na ƙasa da kai. Yanzu kana zaune a nan wurin, kaddara kayi digiri, kaddara waɗanda kuka yi primary school mutum da suka kai ka a cikin ajinku. Ka kaddara kayi primary 1970 kaza, 1960 kaza, 50 kaza, ka zauna ka nutsu da Allah a primary mutum da suka kai ka maka ajinku. Ka yanzu ka yi scanning ajinku su 50 60, waye ya kai ka? Dawo secondary school, ka irga nawa suka fi ka, nawa ka fi su. Ka dawo jami'a, nawa suka kai matsayinka wanda kuka yi aji ɗaya wannan nan tun da kuka gama digiri har bai samu aikin yi ba. Kuma waɗanda suke damun ka da waya da text message da Allah dan ba mu abin buɗe baki, colleagues ɗinka ne. To kar ka duba na sama da kai, duba wanda suke kasa da kai, mutum nawa ne wanda kuka tashi tare kuma Allah ya sa kana gaba da su, a yanzu sai dai kai ka taimake su. Sai ka gabanin ka ga biyar a gaban ka, a kasa da kai akwai guda 50, amma duk ka manta. Tunanin ka shine akwai allaji wani yayi kaza, allaji wani wani kai, ya Allah mu ma ba mu. Duba na baya da kai wanda yanzu nan ya dame ka da text da waya da Allah a taimaka mana. Idan ganin ka ya gani suka yake kamar wani Lailatul Qadr ya gani shi a rayuwarsa. Wanda to shi yasa ka'ida mu tuna ni'imar da Allah ya mana, kar mu kafirce masa. To shi yasa Allah ya tuna Banu Isra'ila ni'imar su. Banu Isra'ila na daga cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima, saboda su ne fa Allah ya sa zafin ranan nan ba sa jinta. Idan suka ji zafi zufa haka, sai Allah ya sauko da girgije sai a musu inuwa, divine umbrella, divine one, haka za a musu inuwa da girgije, ba sai ka sa sai an fitar da wata rumfa mai aiki da wutar lantarki ba. Kuma su ne waɗanda idan ba ka da abinci kawai kace ina fa jin yawa ba abinci, sai Allah ya turo maka abincin daga sama. Abincin da za a turo maka akwai na sha, na shan nan kaman ka ce za a turo maka zuma da madara da ruwa. Na biyu kuma a turo maka ƴaƴan tsuntsaye wanda kuma suke an yanka, an dafa, an gasa. Kaga ba magana rikicin yankan wane ne, an riga an huta. Kawai kai ka san automatically mala'iku suka kawo. Wannan shine ni'imar da Allah ya musu. Aran ma duba cikin Qur'ani aya ta 57 a suratul Baqara. Wa dhallalna
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ni'imomin Allah guda biyu ke yau bayansa, akwai ni'ima ta duniya, akwai ni'ima kuma ta addini. Ni'imar duniya a nan Allah ya ce wa zallalna alaihimul ghamama, mun musu inuwa da girgije.
Cloud kawai Allah zai kawo, suna jin zafin rana, kawai sai ka ga divide inuwa kawai sama gare ka an maka ita. Sai lokacin da baka sai ka ce to ta ɗauke, ya isa haka yanzu, ina so na ga rana, sai Allah ya dage maka ita. Wa anzalna alaihimul manna, ana saukar musu da manna. Manna abun sha ne mai zaki, kaman ka ce kana son juice, kana son nono, kana son fresh yogurt, kana son zuma, sai a turo musu. Wasal wasalwa kuma 'ya'yan tsuntsaye ne. Haka za a yanka, a yanke, a gyare, a jafi, in a gashe ne a kawo maka, in pepe soup ne a maka, idan duk irin gashin da kake so ake kawo maka, babu wani hidima da zaka sha. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dada dan abin da muka baku. Wannan shine ni'imar duniya. Wa ma zalamuna, sai suka kafirce wa Allah. Duk da wannan ni'ima suka ji bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, kuma ya musu ni'imar lahira, shine babu jama'ar da Allah ya turo annabawa da manzanni a cikin su irin banu Isra'ila. Iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka, ya ce wa atakum ma lam yuti adam min alalamin. Allah ya ce mun ba ku annabawa da yawa a cikin ku, zai wahala kaga zuriya da babu annabi a ciki, kuma muka sanya ku ne sarakuna. Allah ya ce muka ba ku abin da ban ba wa da yawa daga cikin mutane ba. Wannan shine kuma ni'imar addini. Allah ya musu ni'imar duniya da ni'imar addini, amma duk da haka ba su fahimci ni'imar Allah din ba. Su annabi ya fara yi wa'azi a garin Madina, ya bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imar da ya akan ku, shine ake gaya musu. Ku tuna ni'imar duniya, ko ce fa ne ba kwayi. Ku tuna ni'imar lahira, annabawa a cikin ku zai wahala samu wanda bai da dangi da annabi. Wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na inji Allah, sai in cika muku alƙawarin ku. Alƙawarin Allah mun kira a baya, na farko shine ku yarda da Allah ɗaya ne, kuma annabi Muhammad Manzon Allah ne. La yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Na biyu shine tsaye da sallah da ba da zakka da imani da manzannin Allah da taimakon su da ba wa Allah rance, shine taimakon addinin Allah. Laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Waɗannan guda shida, ga biyar a nan, ga ɗaya a waccan aya ɗin, in an tara sai ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, shine ufi bi ahadikum. Ku cika alƙawari na yadda da Allah dai, annabi Muhammad Manzon Allah ne, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi imani da manzanni, ku karfafe su, ku taimaki addinin Allah da dukiya. Ni kuma zan cika muku alƙawari, ufi bi ahadikum, shine la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kafir, zan gafu, zan kankare muku kurakuranku, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da ku lambunan aljanna. Kaga kana cika alƙawarin Allah, to Allah bai cika. Shi ne sai ake gaya musu ku cika wannan alƙawarin, ai Allah ya gaya muku. Wa iyaya, Allah ya ce ni kadai, farhabuna, za ku ji tsoro. Kalmar rahaba shine ashaddul khawf. In an ce rahaba shine tsoron da yasa jikinka kadai kadawa yake, shine rahaba, tsoron da yasa za ka ga jikin mutum shi kadai yana kadawa. Kamar an ce wani wai ya ga yan fashi, daga ganin su ya rasu, kuma jami'in tsaro ne da uniform, ma ana ganin su kawai sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. To shine rahaba, tsoron da yake iya fitar da ran mutum a jikinsa lokaci da ya zama ajali. To shi yasa Allah ya ce ni kadai za ku ji tsoro. Wannan ba iya nufin cewa kada ka ga maciji ka ce ba za ka gudu ba. A tsoro na bauta Allah kadai kake ji, amma in ka ga maciji dan ka gudu ba ka yi laifi ba, kuma baka warware umarnin wannan aya ba. Saboda menene? Saboda shari'a ta baka dama in ka ga abin da zai cutar da kai ka gudu. Daga ciki mun ga Annabi Musa da ya ga kisa me yayi? Fa kharaja minha khaiban yatarqabu. Annabi Musa ya gudu abunsa. Annabi Ibrahim da yayi bakin mala'iku ya ɗauka mutane ne, da ya kawo abinci su ci, da suka kici ai ya tsorata. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa. Da suka kici sai ya tsorata, saboda ɗabi'ar Laraba in ka ba bako abinci ko abin sha ko kurba bai yi ba, to sai a ce bakon sharri ne. To sai tsorata ya ce to ko da sharri suka zo, dan hankalinsa ya kwanta, suka ce abu mala'iku ne, saboda mala'ika kuma baya cin abinci. Shi abincinsa breakfast da lunch ɗinsa da dinansa da buɗe bakinsa shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallazi zayyana rijala bil lihiya. Tasbihin nan da shi suke breakfast, da shi suke lunch, da shi suke dina, abincin safe, abincin rana, abincin dare, karya kumallo sai ya tasbihi, sai ya koshi kawai, sai ya ji ɗinɗin cikinsa. Idan abincin rana sai ya tasbihi, idan dare sai ya tasbihi. To shine tasbihin mala'iku. Don haka Allah ya ce wa iyaye ni kadai farhabuna za ku ji tsoro.
Kar ku riƙa jin tsoron wani ya raba ku da Allah. Duk yadda wani zai in zai raba ka da Allah, kada ka amince da shi. Tsoro na hakika tsoron Allah subhanahu wataala ake ji, ba a jin tsoron komai sai Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon jin tsoron sa, kuma Allah ya ba mu ikon tuna ni'imomin da ya mana, ba za su irgu ba. Kai kake tuna kuncin da kake ciki, amma don Allah ka je ka zauna ka irga ni'imomin, sai ka gane cewa ya dace da gabanin kai complain kai godiya sau miliyan, saboda Allah mana ni'ima da yawa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon godiya akan ni'imomin sa. Za mu dakata a nan insha Allah, gobe sai mu tashi kan aya ta 41. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali.